Wato na jima ban shigo gari irin wannan ba, in zo in tarar da mutane haka ba, kuma in tarar suna ba wa mai garinsu haɗin kai irin haka ba. Wannan abu ne da na ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma abu ne na abin alfahari. A kan hanyata ta shigowa, na fara ganin abubuwa a hanyata ta shigowa. Kuma kamar yadda ya faɗa mai garin naku, zan shiga, zan je, insha Allah za mu gani inda abubuwan suke. Amma kamun sannan, dan saboda hankalinku ya kwanta ku kanku, ni ma ɗan Bichi ne, ba baƙo ba ne ni a Bichi. Iyayena da kakannina sun yi hakimta a Bichi. Kakana Sarkin Kano Abdullahi Bayero ya yi hakimi a Bichi. Mahaifina Sarkin Kano Sanusi na ɗaya ya yi hakimi a Bichin nan. Yayana a Wambain Kano Abubakar ya yi hakimi a Bichin nan. Kuma da na zo na karɓa wajen kawuna. Kuma yayuna sama ina ganin da mutum 10 an haife su a ƙasar Bichi, a cikin Bichi. Saboda haka ni ba baƙo ba ne na Bichi ba. Abin da ya shafe ku ya shafe ni. Duk abin da na gani wanda yake na gyara zan yi daidai gwargwadona. Mu ba 'yan siyasa ba ne, ba za mu gaya muku ƙarya ba ko mu gaya muku abin da ba zai yiwu ba. Tsakani da Allah muka tarar iyayenmu da kakanninmu suna zaune da ku, kuma a kan haka nake nima zan zauna da ku tsakani da Allah. Kuma duk abin da ya shafe ku, kamar yadda na faɗa, ya shafe ni. Abin da dagaci ya faɗa na maganar tsaro, muna sane da wannan magana ta tsaro. Kuma idan wataƙila kuna ji a gidajen rediyo da sauransu, kwanaki an yi addu'a a cikin birni, a gidan gwamnati sun yi addu'a, an sauke Ƙur'ani wanda yake wajen 4,444 aka sauke. Kuma duk wannan ba don wani abu ba saboda neman zaman lafiya, an tara malamai ne kawai. Zaman lafiyan nan yana da amfani. Idan ba a zauna lafiya ba, dukkaninmu ba wanda zai samu ya je neman ma abinci ballantana. Saboda haka zaman lafiyan nan yana da muhimmanci. Kuma ni daɗin da na ƙara ji shine da aka ce an haɗu ana addu'a a gari. Addu'an nan ita za ta fitar da mu. Ba abin da yanzu yake fitar da mummuni in ban da addu'a. Duk abin da ya dame mu, mu dubi Allah. Mun tabbatar Allah zai warke mana duk abubuwan nan da ya shafe mu. Amma duk da haka, duk da wannan, za mu nemi mu ma yadda za mu kare kanmu. Ta ina shine ake ta wannan vigilante. Ba za ka ce a'a shikenan ka saki raƙuminka ba ya tafi ba, ba za ka ɗaure shi ba, a'a ka bar wa Allah shikenan ba za ka ɗaure shi ba, ko akuyarka ka bar wa Allah ba za. In ka yi addu'a dole sai ka ɗaure ta. So ɗaurin shine ta yadda za a yi irin waɗannan vigilante, irin duba cewar maƙocinka, ko kuma a duba a ga cewar waɗanne baƙin fuska ne suka shigo. Lallai lallai ya kamata a gaya wa shi mai unguwa, ya gaya mai gari, shi kuma ya sanar da mu. Ta wannan ne mu kuma za mu san matakin da za a ɗauka. Amma idan ba a sanar ba, aka ƙyale shi kenan, ko kuma haya kana neman kuɗi ka je ka ba wa wani haya baka san shi ba, ya zo ya cuci wani. To ba wannan wanda ya abin ba, dan ka ba wa wani haya, ba wai kai ne ba cuta, cutar ka kai ma za a yi nan gaba. Cutar tana nan a kanka, saboda duk abin da ya shafi maƙocinka ya shafe ka. Saboda haka dole ne a dubi wannan. Kuma maganar makaranta, Na ji maganan makaranta tun da na zo dama mai gari ya gaya min maganan makaranta. Wannan za mu tura gaba. Zan yi magana da gwamna da kaina insha Allah. Zan gaya masa. Dan ɗan uwa ne wajena, zan gaya masa kamar yadda muke da wakili haka muke da shi. Ɗan uwana ne, saboda haka zan gaya masa in ce masa ga abin da yake damun mutanen garin nan. Amma kamun wannan zan ba ku shawara guda ɗaya. Yawanci in muka duba a ƙasashe irin na Larabawa ko Saudiya ka je, in ka je irin Madina ko ka je Makka, da yawa daga ciki sun je Makka sun gani. Masallatai ana mai da su makarantu.